Da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da Bahsan TV da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muka ziyarci Malam Shu'aibu Isa Talatan Mafara, kuma jami'in hulɗa da ba da bayanai akan wannan aikin hajji da ake yi, kuma permanent commissioner ne. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullah.
A takaicen takaitawa, ranka ya daɗe, aƙalla mahajjatan jihar Zamfara nawa ne gare mutum daga jirgi na farko, na biyu, na uku, ya zuwa wanda za a kwasa a gobe insha Allah?
Kamar yadda ka sani, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda ka sani cewa jihar Zamfara tana da mahajjata waɗanda a sanannu mutum 1,303. Sannan kuma kamar yadda ka sani, akwai muhimman mutane 'yan asalin jihar Zamfara waɗanda kuma suna da damar su je hukumar alhazai ta ƙasa kuma ta dibi girmansu da muhimmancinsu kuma ta ba su slot domin su masu ba jama'a su. To alhamdulillah, kusan yanzu dai muna da alhaji 1,318.
To mai girma permanent commissioner, ni gaskiya cewa an ƙara ma mahajjatan Najeriya ƙarin kujera 5,000, menene gaskiyar wannan?
To magana ta gaskiya, ga abin da ya zo mana a hukumance babu wannan bayani, amma maganganu sun ta yawo da dama na cewa an ƙara, wasu ce ma za a ƙara, wasu ce an ƙara. To ala ayyi halin dai, kawo yanzu da muke maganan nan, to kusan maganan nan babu ta, domin babu wani abun da ya zo daga ita hukumar alhazai ta ƙasa zuwa ga hukumar alhazai ta jihar Zamfara na cewa gashi an ƙara. Amma kamar yadda ka san na faɗa kwanaki, alhamdulillah, mai daraja gwamna ya yi iyayensa na ganin cewa an samu ƙari, kuma Allah ya saka masa da mafificin alkhairi bisa ga ƙoƙari da ƙwazon da ya yi na ganin cewa tabbas an samu nasarar samun ƙarin domin al'umma wannan jiha ta amfana. Ya yi iya ƙoƙarinsa kuma ya yi iya gwagwarmayar da zai yi, amma da yake abun ya haɗu da wata ƙasa kuma sai ta bayar, to Allah dai bai kaddari aka yi wannan ba, kuma alhamdulillahi waɗanda muka samu muna godiya ga Allah.
To mai girma kwamishina, abu na kusa da ƙarshe, akwai wanda bai samu damar zuwa aikin hajji bana kuma yadda ake tunanin su je?
Eto, wanda bai samu dama ba shine wanda alal misali ya biya bayan lokacin da ita hukumar alhazai ta fitar da sanarwar cewa daga ranar kaza zuwa rana kaza. Sannan kar ka manta cewa ita hukumar alhazai tana da wakilai a ƙananan hukumomi, ita ba ta san kowa ba sai waɗanda suka kawo mata. Don haka waɗannan da suka kawo mata tare da fasfunan su cewa waɗannan su ne suka biya a cikin lokaci na ƙa'idar da aka bayar, to ita hukumar alhazai su ne ta tantance kuma ta sa su a cikin maniyyata waɗanda za su yi aikin hajjin wannan shekara.
Wannan jirgi da na ƙarshe na 'yan asalin jihar Zamfara, aƙalla mutum nawa zai ɗauka, sannan kuma da wa da ne a cikin muhimman mutane?
Wannan jirgi da akwai wanda zai ɗauki mahajjatan jihar Zamfara, muna da raguwar mahajjata mutum 131, kuma daga cikinsu akwai mai girma Amirul Hajj kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Nasiru Ma'azu Magarya, akwai iyayenmu masu martaba sarakuna, kuma akwai shugaban hukumar aikin hajji na jihar Zamfara da kuma sakatarensa, sannan kuma akwai kwamishinoni da kuma sauran masu tallafa ma ainihi wannan hukuma domin ganin ta yi nasara. Tabbas suna cikin wannan jirgi insha Allah.
To da ƙarshe ne fatarka ga al'ummar jihar Zamfara da kuma kira ga maniyyatan aikin hajjin wannan shekara?
To na farko, abin da a fata na, kamar yadda muka fara aikin nan lafiya kuma Allah ya kaddari gashi za mu zo jirgi na ƙarshe wanda za mu yi, to su yi mana fatan yadda muka fara lafiya Allah ya sa mu ƙare lafiya. Na biyu kuma, da mu da za mu tafi da waɗanda muka bari, dukkaninmu mu sa ga rayuwarmu cewa wannan jiha ta mu ce, ba mu da wata jiha sai ita. Dukkaninmu waɗannan kwanuka 10 da ake cikinsu masu albarka, to ya kamata mu tashi tsaye mai ta addu'o'i bisa ga yadda shi mai daraja gwamna yake faɗi tashin ganin an samu zama lafiya. To kowa da kowa ya zama masa wajibi da ya tashi tsaye addu'a. Waɗannan kwanuka masu albarka ne, da mu da za mu tafi da waɗanda za mu bari nan da sauran ibadun da za a yi a cikin kwanukan nan, Mu tuna da halin da jihar nan take ciki, mu tuna da ɗawainiyar da jagoranmu yake ciki na ganin bai kwana, bai zama, bai huta, bai nishaɗi, ganin cewa dai ya za a yi jihar nan ta samu zama lafiya. To muna fatan al'ummarmu na jihar Zamfara waɗanda annan da waɗanda suke ƙasa mai tsarki, mu saka wannan abu gaba, mu ma ya zamo jinin jikinmu. Kar mu ɗauke shi a'a, in muka roƙi Allah a yi zama lahiya wani muka taimaka ma, kanmu muka taimaka ma, domin abin nan in bai shafe ka ba ya shahi ɗan uwanka, maƙocinka, ɗan garinku, kai ma baka tsira ba don baka ga ƙarshen abin ba. Amma idan aka yi addu'a aka kai ƙarshen wannan matsala, to za ka ji kai kanka ka samu natsuwa da zama a cikin salama.
To muna godiya mai girma kwamishina bisa ga wanga lokaci da ka ba mu, da yake kana ɗimbin ayyuka a gaban ka, muna godiya.
Insha Allah, to madalla, ina godiya, Allah saka da alkhairi.
Masu kallon mu da sauraron mu da za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye mun tattauna tare da Malam Shu'aibu Isa Talatan Mafara, wanda permanent kwamishina ne a wannan hukuma, kuma shine mai kula da dukkan wasu bayanai da yaɗa labarai a wannan hukuma a wannan hajjin wannan shekara. Muna godiya da kai.
To ina godiya, assalamu alaikum.